Ka jare Shehu Ibrahim, gara ka ɗauko garwashin wuta ka zuba a kanka, domin manzan Allah ne ya tsaya masa. A cikin diwani Shehu yana cewa, famar rama darki, dukkanin wanda yake so ya cin mun fishti yaƙi nabiyina, a cikin shauƙin da nake ma annabin mu, faqad rama amran, haƙiƙa ya nemi wani babban al'amarin da mustahala, korarre ne, muharrama, abin haramtawa. Don haka ka yi haƙuri kawai. Kamar rama maskal badari, kamar wanda ya nemi ya kamo wata ne yauman, a yau ɗin nan da daddare, bi asbu'in, kuma da ‘yan yatsun shi. Zai yiwu? Eh? Wa man rama audal amsi, kaman wanda ya nemi ya dawo da jiya ne yauman, ta dawo yau, wa aiwama, kuma ya dawo da shekaran jiya yauman, ta dawo yau. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri kawai. Kamar rama darkal wasfi, kaman wanda yake so ya nemi ya ci mun a wurin siffanta Annabi Muhammadu, sai ka duba a barkun ba da. Aidan zance sabo kad aksaru, haƙiƙa manyan malamai da yawa, walakin nahum, su ɗin nan sun kasance kad gadaru, haƙiƙa sun bar mun mutaraddama, inda zan ɗaura bayanai na. Dukkanin wani wanda ya yaban manzon Allah kafin zuwan Shehu Ibrahim, a ce ai an gama yaban Annabi daga littafin wannan, a ina da saura. Shehu Ibrahim shine ya kammala duk wani abun da ake buƙata wanda za a gaya ma Annabi Muhammadu. Ka je ka duba a barkun ba da, nan za ka ga irin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai kaza ne, manzan Allah mai kaza ne, manzan Allah mai kaza ne, manzan Allah mai kaza ne.